Idan muka yi nazari da wasu shugabannin Arewa da suka gabata, tabbas sun yi iyakar ƙoƙarin shimfiɗa adalci da gaskiya da riƙon amana da kuma ƙaunar al'ummarsu ba tare da sun nuna bambancin siyasa ko ƙabila da addini ko ɓangaranci ba. Shi yasa a kowane lokaci ake tunawa da su, ake kuma gode masu, kai wasu ma rana ake warewa kaco kam a kowace shekara domin tunawa da gagarumar gudunmuwar da suka ba da, ana yi masu addu'o'i. Shugabanni irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Janar Murtala Ramat Muhammad da Malam Aminu Kano, kowannensu ya riƙe matsayi daidai da na shugaban ƙasa ga jama'arsa, amma har suka bar duniya babu wanda ya bar gidan haya ko motar haya ko gidan gonar da ake kiwon dabbobi da tsuntsaye ko wani kamfani ko kuma kuɗin da suka jibge a bankunan Najeriya ko na ƙasar waje. Sun sadaukar da rayuwarsu, sun yi aiki ba tare da gajiyawa ba domin ci gaba da farin cikin al'ummarsu. Sun yi rantsuwa da sunan Allah cewa idan har sun rasu ba za su bar komai ba sai gwagwarmaya domin 'yanci da mutunci da martabar al'ummomin Arewa. Sama da shekaru 50 kenan bayan shuɗewar wasu daga cikin waɗancan shugabannin da muka ambata, mun kasa samun mutum ɗaya da za mu yi alfahari da shi, mu gwama sunan shi da su, ko da a matakin gwamnan jiha ko shugaban ƙaramar hukuma a yankin Arewa. Duk ko da cewa gwamnonin da suka gabata da ma masu ci a yanzu suna sane da ayyukan alherin da waɗancan shugabannin suka yi. Jihar Arewa ta lokacin waɗancan shugabannin da take kunshe da larduna waɗanda a yau suka koma jihohi 19 da ƙananan hukumomi 407 bata canza daga albarkar kashi 70 cikin 100 na adadin faɗin Najeriya ba, domin Arewa ke da kashi 60 cikin 100 na yawan al'ummar Najeriya. Allah ya albarkaci yankin Arewa da sinadaran ƙarƙashin ƙasa, har ma da man fetur da ake yi mana gori a kai. Ga mu da faffaɗar ƙasa mai dausayi, muna sahun gaba wajen samar da dukiyar ƙasa mafi bunƙasa da arzikin noma da kiwo da kasuwanci. Amma abin takaici, rashin kishin zuci da rashin kishin kai da rashin ƙaunar juna da taimakon juna sun sa duk mun watsar da su, mun yi wa kanmu illa, mun kasa samun zaman lafiya. A yankin Arewa ake rikicin Boko Haram, a Arewa ake sace garken shanu, a Arewa ake faɗan ƙabilanci da na addini, a Arewa ake garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, a shiga gidan masu hannu da shuni a yi musu kisan gilla, a fashi a kasuwanni da kan hanyoyi. Mu ke da sansanin 'yan gudun hijira, mu ke da mafi yawan mabarata, mutanenmu ne suka fi talauci da fatara da rashin aikin yi. Ni dai na san muna da akalla mutane biyar 'yan asalin kowace ƙaramar hukuma a yankin Arewa, waɗanda kowannensu zai iya sadaukar da ƙaranci naira miliyan 1 daga aljihunsa ya raba wa mata da matasa su samu jarin sana'o'i. Amma a kullum masu bara da roƙo da maula na sarari da na ɓoye sai ƙara rajista suke yi a tashoshin mota da gidajen biki da gidan 'yan siyasa. Inda za ka daure ka kai ziyara asibitocinmu, za ka samu talakawa majinyata masu buƙatar taimako, inda wasu daga cikinsu talauci ya kai matakin da ba su mallaki abin da za su saida a kai su asibiti ba, suna nan kwance babu mai taimaka musu. Lokacin da za ka ji ana hirar wani jami'in gwamnati ya tafi Dubai ko Masar ko kuma Jamus da India domin duba lafiyarsa, a lokacin ne za ka ji wasu na neman taimakon naira 20,000 domin a yi musu aiki ko kuma a ba su magani ko a ceci rayuwarsu a asibiti. A ranar da za ka ji mutum ya biya ma wani ko wata kuɗin aikin hajji don neman biyan wata buƙata ta gidan duniya, to a ranar kuma za ka samu tiya ɗaya ta masara ta fi ƙarfin makwabcinsa ko kuma 'yan uwansa na jini. Lokuta babu iyaka za ka ji ana gudanar da taron shugabannin Arewa na addini da sarakuna da na siyasa da niyyar lalubo hanyar da za a shawo kan matsalar talauci da matsalar tsaro da matsalar rashin aikin yi ga matasa da matsalar rikicin addini ko na kabilanci da matsalar taɓarɓarewar ilimi da matsalar shaye-shaye da matsalar yawan mace-macen aure. Kai, matsaloli dai ga su nan har ka kasa lissafa yawan su, ballantana maganar magance su. Kai ka ce duk duniya arewacin Najeriya ne kaɗai ya fi kowanne matsala. A wasu jihohin Arewa ma buhun takin zamani da yawa manoma suna buƙata, amma wani lokacin sai an yi girbin amfanin gona takin gwamnati yake isa ga manomi. Kai, ba maganar takin zamani ba ma, irin shuka mai kyau da maganin kwari ma ba maganar su ake yi ba, ballantana motar tarakta da za ta yi haro ko kuma noma. Amma kullum gwamnati cewa take wai talaka ya koma gona. Ni dai na san idan mutum ya gano matsalolinsa, to ya samu rabin maganin su. To wai su shugabanninmu sai zuwa yaushe ne za su gano matsalolinmu? Idan kuma sun gano, sai zuwa yaushe ne za su fara ɗaukar matakin magance su domin samun sauƙin rayuwa? Allah ka ceci Arewa da al'ummarta.